Ana zaune lafiya, sai muka ji cewa an fito da wata sabuwar hukumar Hizba. Wata sabuwar hukumar Hizba a Kano. To waɗanda suka fito da wannan hukumar Hizba su sani cewa babu abin da suke face yunƙurin tada fitina. Ana ganewa? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ita wannan hukumar Hizba wanda Sheikh Aminu Daurawa yake jagoranta, menene matsalarta? Idan akwai kurakure, ka shiga ka gyara mana. Amma sai gashi an fito da wata wai independent Hizba a ina? A Kano. A Kano. Wannan kuskure ne. Muna fatan za a gyara. Kuma muna nasiha ga mutum biyu kai tsaye: tsohon gwamnan Kano, Gwamna Ganduje, da ya ji tsoron Allah, kada ya tada fitina a Kano. Ba daidai ba ne fito da Hizba. Sannan muna yin nasiha ga ɗan uwanmu almajirin ilimi Ibn Sina. Ibn Sina, ba dole sai ka yi shugabanci ba. An yi lokacin da Allah ya baka shugabancin Hizba, yanzu kuma baka yi. In Allah yana so ya dawo da kai, zai dawo da kai, ba sai ka biyo ta wannan hanya ba. Kada ka yadda a yi amfani da kai a haɗa ka faɗa da ‘yan uwanka musulmi da ‘yan uwanka almajirai. ‘Yan siyasa, muna nasiha gare ku, musamman ‘yan siyasa Kano, wallahi ku ji tsoron Allah. Kano ita ce ƙashin bayan Arewa. Wanda ya tsoma Kano cikin fitina, ya tsoma Arewa cikin fitina. Lokacin da Ganduje yake gwamna akwai Hizba, me yasa ɗaya ɓangaren ba su fito da Hizba su ba? Suka ce su ma ga tasu Hizba. Sun yi haka? Ba su yi ba. To kai ma yau tun da baka gwamna, ka yi haƙuri. Ran da Allah ya dawo ma da gwamna, sai ka ba Hizba ba, ko me za ka yi ka je ka yi. Amma bai yiwuwa ana zaune lafiya wani ya ce zai fito da Hizba. To da me kuma? Wai jihar da ta fada cikin rikicin 'yan ta'adda, maimakon 'yan siyasar jihar su zo su yi zama su ga yadda za su taimaka wa gwamnan a murkushe wannan fitina da za ta cinye su, a'a, ba wai wannan ya dame su ba, wata sabuwar fitina za su ainihin kawo. Wannan sabuwar Hizba ba ma tare da ita, kuma ba alheri ba ce, kuma kuskure ne. Kuma alhamdulillah an samu hatta cikin 'yan siyasa an samu masu hankali da suka nuna wannan abin da za ya kuskure ne. Da haka muna nasiha ga wannan ɓangarori guda uku, da shi tsohon gwamna da ya kawo maganar Hizba, da kuma ainihin shi wannan Ibnu Sina, da kuma ainihin mutum na uku, su ne ɓangaren 'yan siyasa. Duk abin da zai kawo tashin tashina, mu kiyaye, mu yi taka tsantsan. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma za mu takaita akan waɗannan guda biyu. Allah ya gyara zuciyarmu. Za mu tashi gaba ta takwas. Wa mimma ya tarabba bihi al-imanu fi qulubil ikhwani, ko daga cikin abin da yake rayar da imani a cikin zukatan ‘yan uwa, an ya isha al'abdu fi ajwa'in imaniyatin. Bawa ya rayu a cikin wani yanayi na imani, atmosphere, ko ana ganewa? Bawa ya rayu a wuraren da imanin shi zai karu. Yanzu misali, mutumin da ya tashi a ƙasar Saudiya, in ya ce ma bai taɓa ganin tsaraici ba, gaskiya ya faɗa, in dai akan titi ne. Kamar mutumin da ya tashi a Sokoto, Zamfara, Kano da sauran wurarenmu, in ya ce ma bai taɓa ganin mace da tsaraici ba, ya faɗa ma gaskiya. Amma mu da muke Abuja, malam, kana fitowa gidanka, mace da cinyoyi a waje za ta tare ka, ko ba haka ba? Kana kau da kai tana ce ma "Good morning, sir." Kana kau da kai tana ce ma "Good morning, sir." Kaga wannan ai bala'i ne, ko? Wallahi duk yadda za a yi, wannan cinyoyin da kake kallo, wallahi sai ka biya, ba a banza ba ne. Ko ba komai sai sun sassaƙe imaninka. Gari ya waye ka fito kana kallon cinyoyin mata, gashi a waje, ƙirjinta a waje, wata ma gaba ɗaya har cibiyarta a waje. Wannan kallon da kake yi ba kyauta ba ne, ba arha ba ne, za ka biya. Ta ina zai lalata imaninka. Ana gane wannan?
To yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa imani an ya ishal abdu fi ajwa'in imaniyatin. Bawa ya rayu a cikin wani yanayi na imani, wa ya tanaffasu hawa al-iman, ya riƙa shaƙar iska na imani. Ya riƙa shaƙar me? Ya riƙa shaƙar iska na imani. Wa an yataba'ada an ajwa'il ma'asi, yayi nesa da yanayi na sabo, inda zaka ga an tasa giya ana sha, ana cin alade. Ai da da kaji iyayenmu suna cewa na ɗan bariki ne, ai bariki bariki ce mana, ko ba haka ba? Yawwa, akwai mazaunin bariki, akwai ɗan bariki. Eh, haka muka ji iyayenmu na bayani. Akwai mazaunin bariki, yana zama a bariki, akwai kuma ɗan bariki. Eh, to kaji, ai karatun ba sai an buɗe shi ba. Wa an yataba'ad an ajwa'il ma'asi, yayi nesa daga wurare na sabo, washahawati, da sha'awe sha'awe, sha'awar giya, sha'awar mata, sha'awar rawa, sha'awa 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 iri iri. Washubuhati, yayi nesa kuma da wuraren shubuha. Yanzu duk mutumin da yake zama a wuraren shubuha, yaya inda za a raba shi da imaninsa? Shi yasa yara a yanzu ga musulunci amma an mai da su mushrikai. Eh, bari in ba mu misali. Akwai wani bidiyo da yake yawo, wata yarinya budurwa tana nunawa wai ga annabi a jikin takarda. Ba san ko kun gane ba. Takarda a jikin bango, wai ga Allah a jikin bango. Ka duba fa, Allah take cewa wai ga Allah a jikin bango. Mu Ahlus sunna fa cewa muka yi Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa, kamar yadda salafus salih suka faɗa. ‘Yan ɗariƙa suka ƙalubalance mu cewa wai mun wa Allah mahalli, ba haka suka faɗa ba? Yau kuma ga ɗiyarsu tana cewa ga Allah a takarda. Takarda fa, ga Allah a takarda. Na mance in fito da wannan bidiyon, wanda bai gani ba ya gan shi, duk da shi ma ya ɗaɓannaci, amma wani abin saboda dalili dan a gani. Yanzu wannan yarinya da take cewa ga Allah a takarda, ga Allah a jikin bango, kamar ka liƙa posta, to a jikin bangon abin da ke kan posta wai shine Allah. Tana cewa saura ba ku gani ba, Allah ne ga yanan. Wannan abubuwa ba za su haifar wa al'umma da alkhairi ba. Ba zai yiwu ba a ci gaba a haka. Kuma haka suke yi. Shi yasa mu Ahlus sunna muna cewa alhamdulillah. Duk wanda ya fito cikin Ahlus sunna ya faɗi maganar da ba haka ba, wallahi ba za mu goya mashi baya ba, kuma za mu kira gare shi ya janye wannan magana tashi, ya janye kuma ya tuba. Amma 'yan bid'a suna kallon 'ya'yansu na katobara. Idan aka ce wannan katobaran daga ɗariƙa aka koye ta, su ce a su ba su ba ne. To su ɗan anti bai ce ku zo a yi muƙabala ba? Shi ɗan anti ya ce su ne haƙiƙanin 'yan ɗariƙa na gaskiya, wanda ba ƙumbiya ƙumbiya, ba munafunci, in ji ɗan anti. Kuma ya ce duk wanda yake jin shi ɗan ɗariƙa ne, ya zo a zauna da shi da ɗan antin a gawaye ɗan ɗariƙa na gaskiya. Har yau ba wanda ya tari ɗan anti. Ɗan anti ya shigo fili, ya yi kirari, ya yi kirari, ba ɗan ɗariƙar da ya amsa mai. To yanzu waye yake ga yaya? Mu a wurinmu ɗan anti shine daidai, ko ba haka ba? Saboda ya ce a zo a buga, mu ma za mu so a buga idan a tantance mu san da wa muke magana. Ba su zo ba. Amma mu ahalus sunna akwai yara yaranmu matasa, su Malam Anas daga Kano, su Malam Kakisu da sauran dai 'yan uwa daga Kano, sama da mutum 10 suka yi mota mota suka tafi har Awe garin ɗan anti. Ya fito a muƙabala ya ce yana zazzaɓi.
Ɗan anti fa wanda ya ce shi Allah ne, wai Allah ne yake zazzaɓi. Ɗan anti da ya ce shi wane ne? Shi Allah ne. Komi Allah ne, kowa Allah ne, shi ma Allah ne. Sai aka wai ya fito a yi muƙabala, sarkin garin ya yadda a yi muƙabala. Ɗan anti ya noƙe ya ce yana zazzaɓi. Eh, to idan ya samu sauƙi yaran na jiran shi, ko ba haka ba? Yawwa, wai shi na Allah ne. Duk ba a ƙasar nan ake wannan, kuma dole a yi magana cewa hakan ba daidai ba ne. Shi yasa za ku ba mu uzuri, mu a iya saninmu da aka haife mu cikin waccan tafiya, tsakani ga Allah wannan abin ba mu san ana yin shi ba. Irin wannan miyagun kalaman ba mu jin su. A yanzu abin ke fitowa. Da abin da muka sani ɗaya biyu ibada ne, liƙewa da Ubangiji, yawan zikiri da dai sauran abubuwan da ake na wazifa. Abin da ake za ka iya ƙirge shi. Kana gane ɗan ɗariƙa ne da maulidi da wazifa sai carbi, sai a ce wannan wane ne? Ɗan ɗariƙa ne. Amma yau abin ya sauya, wasu abubuwa muke ji iri-iri, wasu abubuwan shirka ne a ƙwarai kuwa. Ai ka san wai yau masussuka yake ba 'yan ɗariƙa fatawa saboda lalacewa. Masussuka wai shi yake ba 'yan ɗariƙa fatawa saboda lalacewa. Fatawan me yake ba su? Wai ya halatta a yi kabari a cikin masallaci, tunda ahalus sunna sun yi inkari, bai kamata a binne wancan malami a masallaci ba, kada wurin ya zama wurin bauta. Ko ba haka ba? Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, kada ka mai da kabari na ya zama gunkin da ake bauta ko ya zama wurin ibada. Annabi ya roƙi Allah, kuma Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Wai sai masussuka da wasu ma na ji suna cewa wai kabarin Annabi ma a masallaci yake. Wannan ba gaskiya ba ne. Eh, Allah ya sa wurin mun san yadda yake, kuma muna da tarihin wurin kafin yanzu. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa da gidansa ne, ɗakunan matansa. Kamar yanzu a ce wannan masallacin, waɗannan su ne ɗakuna, ana ganewa, ɗakunan matan manzon Allah. Da Annabi ya fito gidansa zai shigo cikin me? Masallaci. So masallaci daban, gidan manzon Allah daban. Jama'a muna gane wannan? Yana da kyau mutum ya san wannan. Kuma da Annabi ya rasu, a ƙarƙashin ai sahabbai sun yi yunƙurin kai Annabi makabarta. Sayyidina Abubakar ya karanta musu hadisi cewa al'anbiya'u yudfanuna haythu matu. Annabawa ana birne su a inda suka rasu, nan ne kabarinsu da Allah ya zaba musu. Amma annabawa, al'anbiya'u, ba a ce wani waliyin posta ba, a'a, al'anbiya'u, ku ji maganar, yudfanuna haythu matu. Don haka aka birne manzon Allah a ɗakin Ummuna Aisha. Wane ne babban aminin manzon Allah? Shine Abubakar. Da ya zo rasuwa ya ce shi ma yana so a kawo shi kusa da wa? Kusa da manzon Allah. Aka kawo shi ɗakin Aisha, ya ƙara ragewa. Tafiya ta tafi, Umar ya zo neman alfarma, ya ce yana neman alfarma a binne shi kusa da wa? Kusa da Annabi. Ummuna Aisha ta yadda aka binne shi a wurin. Ita kanta mai ɗakin ba nan aka binne ta ba, Baki'a aka kai ta. Amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suna wuri ɗaya. To tafiya tana tafiya ana samun tausi'a. Tausi'a shine buɗe masallacin, a faɗaɗa shi. Masallaci ne ya zo ya samu kabarin, ku kuma ginawa kuka yi kabarin, kuka gina masallaci. Sannan wanda ya mutu nan, me zai sa ba za a kai shi makabarta ba? Idan ba makabarta ba, a binne shi a gidansa mana. Kuma binne ka a makabarta ya fi maka ma. Duk muminai in sun zo su yi maka addu'a, ko ba ka ba? Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin, ba shine ba? A gaida ka, a yi ma addu'a. Sai aka aje a masallaci saboda wata hanya ce ta samun me?
Wannan gurin yanzu ya koma wajen samun kuɗi bayan shirka da Allah. Amma fara to wani ya zo yana cin kafar wani, yana tsotsan kafar wani, dattin kafarsa. Dole ne ku gaya wa mabiyanku gaskiya. Wani irin addini ne wani zai zo yana tsotsan kafarka? Me yake nema a wurin? Waye kai? Waye kai da za a tsotsi kafarka? Eh, waye kai? Jama'a, muna gane wannan? To duk inda ka san akwai shubuha, ka nisanci wurin saboda imaninka. Shubuha abinda zai raba ka da imani, kai nesa da wurin shubuha inda ka san imaninka zai taɓu. Wai masussuka ke ba su fatawa haka ya halarta, to ya kawo aya, ko ba haka ba? Tunda ya ce ya halatta, ya kawo aya. Shi ma sai ya kawo hadisi, sai ya ce ayi an binne annabi a masallaci. Ka je ka duba yanda aka kewaye kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kewaye.